Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكثره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا، والدينا، أمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Yan uwana masu kallo gabas da yamma, kudu da arewa, a cikin wannan gidan TV namu Al-Irshad, shirya daga Allah, ina muku sallama ta musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Muna roƙon Allah, Allah ya ji kan mu'assasin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, da babban malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Muna addu'a wa halifan malam a Sheikh Muhammad Thani Yahaya Jingir da mataimakansa na ƙasa da ƙasa. Allah ya ƙara masa kariya, Allah ya ƙara masa imani, Allah ya ƙara masa lafiya. Mataimakinsa na ɗaya da mataimakinsa na biyu. Muna addu'a wa shugaban admin a Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhuyi, mataimakinsa na ɗaya da mataimakinsa na biyu. Muna addu'a wa janar na 'yan agaji a Sheikh Janar Isa Waziri Gombe da ta mataimakinsa Baba Didi. Allah taimaki Baba Didi. Muna addu'a wa wanda ya ɗauki wannan nauyin wannan littafi na Kitabut Tauhid, Haqqullahi alal ibad wa haqqul ibad alallah, wato shine a Dr. Muhammad Ibrahim Gerawa, wato Mills Limited Kano. Allah ya saka masa da alkhairi. To an ba manta ba, za mu tashi babin ma ja a fi sihir. Wato wannan babu yana magana ne akan sihiri, wato shine ake cewa rufa ido. A ɗauki kwano ba komi sai ka ga shinkafa, a yagi gashin kanka sai a sa a cikin ɗan wani kurtu sai ka ga ƙadangaru sun mamaye. To wannan sihiri kenan. To shin akwai nasi da ya ce a yi, ko akwai sunna da ya kore? To a sihiri kamar yadda ya zo a nan, ƙaunullahi ta'ala: walaƙad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Allah ya ce wallahi duk wanda ya nemi ilimin sihiri ya kuma yi kasuwanci da sihiri, ko sihiri ya zama masa sana'a, mu ɗauka kenan boka ko ɗan duba, shi ake kira sahir. To gashi Allah ya tabbatar zai iya samun abin duniya, dukiya, zai iya samun gidaje, zai iya samun motoci, zai iya samun ɗaukaka a duniya, shi wannan mai sihiri ɗin, amma kuma ranar tashin kiyama ba shi da komi. Wala kada alimu, Allah sai da ya rantse, ga wawu, ga lamu, ga kat, wallahi tallahi duk wanda ya bokanci ko ya sihiri a duniya, ya karɓe shi ya koye shi, ma lahu fil akhirati min khalaq, to a lahira ba shi da rabo. Da haka sihiri kafirci ne. Man sahara faqad kafara.
Laysa minna man sahara aw suhira lahu aw takahhana aw tukuhina lahu, man ata arrafan aw kahinan fasa'alahu an shay fasaddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan dogon hadisi na manzon Allah ya tsaya cikin mutane, khatib yana mai musu huɗuba akan zuwa wajen ɗan duba ko zuwa wajen boka. Man ata arrafan, wanda ya je wajen boka, au kahinan, ko je wajen ɗan duba, boka ko ɗan duba, duk abu guda ne. Wannan yana faɗan an sace ma abu ga inda za a samu, ko wannan kana zuwa sai ce ai kaza ya kawo ka, kaga yana iddi'a'in ma'arifatu shay, ya san wani abun da ya shafe ka. To kowane ɗaya daga ciki annabi ya ce laysa minna, baya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani sahabin annabi ya tambayi annabi yaushe sa'a za ta tashi, yaushe kiyama za ta tsaya. Annabi ya ce ma za a adatta laha, me ka tanada wa kiyama? Ya ce ma a adattu laha kasiri amal illa annani uhibbullaha wa rasula. Ya ce ba da aiki da yawa ya Rasulallah, amma ina son Allah, ina son manzon Allah. Sai annabi ya ce abshir fa anta ma'aman ahbabta yawmal qiyama, ai kana tare da masoyinka, ai kana tare da wanda kake so ranar tashin alkiyama, ai muna tare da kai. Annabi yake gaya masa tun da yana son Allah yana son manzon Allah, to manzon Allah yana son sa kuma Allah yana son sa, a kiyama za su haɗu da manzon Allah. To sai manzon Allah sai ya cire waɗanda ba shi ba su ko kiyama ta tashi. Ka gani, laysa minna, baya tare da ni, man sahara, wanda ya yi sihiri, au suhira lahu, ko aka yi masa, au takahana, ko ya bokanci, au tukuhina lahu, ko aka masa bokanci. Sai ya ce man ata arrafa, wanda ya je wajen ɗan duba, au kahinan, ko je wajen boka, fasaddaqahu, ya gaskata shi, bima ya ƙolo, da abun da ya gaya maka, faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Hakika ya kafurcewa abun da aka saukar wa annabi. Alqur'ani shine aka saukar wa alqur'ani. In mutum ya kafurcewa qur'ani ya kafurcewa Allah, in mutum ya kafurcewa Allah ya kafurcewa manzon Allah, ya zama kafiri. To walaka da alimu, gashi nan hakika alimu sun sani, laman ishtarahu, sai aka ɗauka kaman wani abun saye ne ya saya, wato ya ɗauki sihiri ya zama masa kasuwanci, da shi yake ci, da shi yake sha, da shi kuma yake rayuwa, yake rayar da iyalansa da ma jama'ansa gaba ɗaya. To kaga kaman abu ne ya saya ya biya, ya zama masa sana'a. Malahu fil akhirati min khalaq, suratul Baqara aya ta 102. Qauluhu ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa yu'minuna bil jibti wat tagut, suna imani da sihiri, shine aljibt. Aljibtu, qala Umar radiyallahu anhu, aljibtu, me ma'anan jibtu? As-sihir, shine sihiri. Me ma'anan dagut? Shine ya ce ash-shaytan. Haka aka fassara dagut, shedanin malami mai cewa ya san abin da zai same ka, wannan mukami da kake nema za ka kai gare shi, amma sai an maka ƙiyamun laili, sai an maka wuridi, za a tashi ana nan za a karanta ƙur'ani a sauke shi, za a kuma yi maka ainihin aiki tukuru saboda ka cimma wannan matsayi. Da baka zo nan ba, to da wannan matsayi da kake nema ba za ka samu ba. Ya zama shaidani, ya yi ya san gobe. La ya'lamul ghaiba man fi samawati wal ardi illa Allah, ba wanda ya san gaibi sama da ƙasa. Dan haka wannan Ibnu Umar da kansa, ba Ibnu Umar ba, Umar radiyallahu anhu ya ce aljibtu as-sihr. Allah ce su yuminuna bil jibti wat tagut, waɗansu musulmi ne amma suna imani da sihiri, kuma suna imani da shaidanun malamai masu ba da sa'a koko masu ba da wani abu na labarin abin da yake mughayyabat, abin da yake ɓoye, ko ka zo wajensa ya ce ai ka zo a sa'a kuma na ga kaza kake nema, to gan haka za ka samu wannan Amma za mu yi maka aiki, amma kana da shiri za ka iya kawo kaza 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 kaza? Sai ce ai wannan ba komi ba ne, za a iya. Su ne masu zuwa su yanka jinjiri, ko su je su yanka mace, su ebi wani gaba ko wani sassa na jikinta, ko su je su samu wani tsuntsu, ko a ɗauki wani zakara a binne shi da ransa, ko a samo wani abin kulumboto a yi. To wannan shi ne shaiɗan, shi ne shaiɗanin malami. Ulama usu'u qad dallu wa ba'u dini bid dunya wa ma rabihat tijaratuhum. Yace ulama usu, muggan malamai, ba'u dini, sun ɗauki addini domin su ci abinci, sun ɗauki addini domin su rayu rayuwa irin ta duniya. To su ne bokaye kenan da 'yan duba. Kuhan yanzilu alaihim shaitanu fi kulli hayyin wahid. Yace dawagit, inji Jabir ibn Abdullahi, ya ce ai at-tawagit ɗin nan, bokayen ɗin nan su ne kuhan, su ne bokaye. Yanzilu alaihim shaitan, ai shaidanu suna sauka wajen bokaye. Akwai bokayen da suke amfani da aljanu. Don haka aljanu ma sun faɗa kamar yadda za mu zo mu gani, kunna na ƙo'odu maƙa'ida lissam, da suna zuwa sama su je suna sauraron maganan da ake gaya wa mala'ikun sama ta ɗaya, sai su ji. Idan suka ji sai su sauko zuwa ƙasa, sai su ba wa boka labari kaza zai faru a duniya. To su waɗannan boka sai su ɗauki wannan abu sai su ba da labari. Idan suka faɗa sai a ga abin ya tabbata. To duk ƙaryan da suka yi ma sai a gaskata, a ce ai ya ce mana za a yi ruwa gobe lokaci kaza, an yi. Kuma ya ce ai wane kaza zai mutu lokaci kaza, gashi ya mutu. Kuma wane da yake neman matsayin nan ai zai samu matsayin nan, gashi ya samu matsayin nan. To shaidanu da suke satan ji su ne suke kawo musu labari. To amma da annabi ya zo sai aka toshe. Idan wani shaidan zai hau sama sai ya samu tauraro sai a jefe shi. Wa man yastami al'ana yajid lahu shihaban rasada. Wanda kuma ya ce zai zauna yanzu zai je ya ji magana daga sama ya kawo ta ƙasa ya ba wa boka ko ya ba ɗan duba, to tauraro yana nan yana dakonsa, a jefe shi a ƙona shi. Don haka tun daga zuwa aka toshe ita sama ɗin nan. Sama ɗin nan an toshe ta. Taurarin nan kuma sai aka mai da su abu uku: zinatan lissama, ado ne a sama. Bayan haka alamat wa bin najmuhum yahtadun, kuma taurarin nan matafiya Laraba da suka san gabas da yamma, kudu da arewa, sun san taurari. Wannan yana gabas, in gabas za su yi sai su duba utarid ko su duba ina tauraruwa kaza sai su bi. Alamat, alamomi ne. Wabin najmi, Allah ya ce da taurari ya suke gane hanya. Ashe kaga ba na duba ba ne shi gane hanyar nan, ba hanyar duba ba, a hanya na tafiye-tafiye gabas da yamma, kudu da arewa. Sai Allah ya ce kuma rujuma da shayaɗin, kuma jifan shaidanu masu satan ji suna kai wa boka. To kaga ashe bokaye gaskiya ne, kuma abin da suke yana iya tabbata, amma kuma kafirci ne. Da abin da suka samu suka ci, to sun ci haram, sun ci wuta, sun ci rabansu na duniya. Allah ka tsare mu. An Abi Hurairata radiyallahu an, an samu hadisi daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal: ijtanibu sab'al mubiqat. Qila: ya Rasulullah, ma hunna? Qala: ash-shirku billah was-sihr وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وأكل الربا وأكل مال اليتيم وتولي يوم الزحف وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات. Annabi ya ce ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Subhanallah, sai annabi ya kawo daga cikin masu halakar wannan, sai ya kawo bokanci a ciki, ya ƙirga, ya hada da sihiri, ya hada da kisan kai, ya hada da cin kuɗin marayu, ya hada kuma da kasafi. Gashi dai yadda Abu Huraira kuma ya rawaito hadisin, hadisin kuma sahihi ne. Anna rasul ijtanibu sab'al mubiqat, annabi ce ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa.
Sai sahabbai suka ce kila ya Rasulallah, ya manzon Allah, ma hun, su wane irin abubuwa ne abubuwa bakwai? Sai annabi ya ce farko dai ashirku billah. Haka duk wanda ya haɗa Allah da wani, to wannan ya halaka, ba shi da makarkata, ba shi da wajen ɓuya, ɗan wuta ne kawai. Wa man mata yushrik billah dakhala an-nar. Wanda ya mutu yana haɗa Allah da wani, to zai shiga wuta. Wanda ya shiga wuta kuma kaga ya ɓata. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma qatta was sihir, sai aka goya daga shirka sai aka kawo sihir. Ashe sihiri ma shirka ne, kuma sihiri ma halaka ne, kuma wanda ya yi shi ya halaka, wanda kuma ya yarda da shi ya halaka. Domin annabi ya ce yana daga cikin abubuwa guda bakwai, ya ambaci shirka, sai ambaci sihiri. Menene na uku ya Rasulallah? Qatlun nafs allati harrama Allah, kisan kai, ka ɗauki wuka ko takobi ko kwalba ka ce za ka kashe mutum kuma ka kashe shi, to ka halaka. In ka shiga wuta har abada ba za ka fita ba. To ku duba abun tsoro, muhallin shahidi na babin akan sihiri ne. Sai annabi ya haɗa mai shirka, ya haɗa mai kisan kai, da wane ne? Da mai boka, ya ce wa sihir. Bayan shi menene na huɗu? Wa akalun riba, sai kuma cin riba, cin kuɗin maraya. Kila wanka ne ko kaninka ne ko abokinka ne ya rasu ya bar ƙananan yara, kai ne masoyina, kai ne aminina, gashi wannan ciwo ba zan tashi ba, don Allah ka zama wakilina a cikin iyalaina. A ba abin da zai faru, aka rubuta takarda, yi wasiya, kai ne wasiyinsa. Bayan ya mutu, yara ƙanana dukiyarsu ba su sani ba, waɗansu filaye ka siyar, kuɗaɗen da suke banki ka ci gaba da harka da su ba tare da sanin su ba, lokacin da suka tashi a samu babu kuɗi. Shin da yawa ne ka ci ko kaɗan? To ka halaka. Domin ga hadisi ya zo, yana daga cikin abubuwa guda bakwai masu halakarwa, sai annabi ya ce akalun riba, cin riba. Waɗanda suke cin riba, Allah ce za su tashi mahaukata ranar tashin kiyama. Wanda yake cin riba zai tashi ranar tashin kiyama, annaru takhruju min famihi, annaru takhruju min anfihi, wannaru takhruju min uznihi, wannaru takhruju min duburihi. Wuta na fita ta baki, wuta na fita ta hanci, wuta na fita min ainihi, a idaniyansa ma ana ganin wuta, haka kuma kunnensa ma na fitar da wuta, haka duburansa ma. Mutane su ce wane ne? Sai a ce ai wanda ya ci kuɗin marayu ne. Innal ladhina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim annar. Kaga fassara kenan, ya ci wuta. Sai gashi annabi ya kawo cikin masu halakarwa akwai cin riba. Bayan shi ka akli malal yatim, da cin kuɗin maraya. Wato wancan riba, wanda ya ci riba, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya shirya kayan yaƙinsa, zai yi yaƙi da Allah. Kenan mai cin riba zai yi yaƙi da Allah, kun ga ba zai iya ba, to ya halaka. Sai kuma aklu malil yatim, da cin kuɗin maraya yana daga cikin halaka. Watawalli yawmi zahaf, da kuma gudu ja da baya ranar da aka yi cincirin dongayya, za a haɗu da kafirai za su faɗo muku, kai kuma kawai sai ka shiga ƙarƙashin gado, ko ka shiga ta bayan gida, ko ka ɓoya. Ga duk musulmai sun fita kan iyaka, ana ta tsaro, ana ta ƙoƙarin tsare gari, a tsare anguwa, amma kuma kai ka ɓoya. To ka nisanci haka, yin hakan nan halaka ne. Shine attawalli, ba da baya, yawmuz zahab, ranar cincirindo da abokanan gaba za a haɗu, amma kai ka ƙi ka ɓuya. Ko aka je fagen dagan ana kaurawa, ka tsorata, gaban ka ya faɗi ka gudu. To shi ma annabi ya ce yana daga cikin abubuwa masu halakarwa gudu a fagen daga. Wa qadhful muhsanatil ghafilat, da kuma ƙazafi ga mace rafkananniya mumina. Kawai ka ga mace ka ce ai mazinaciya ce, ina ganin ta tana zuwa wajen wani, to ka san me suke yi? Koko na ganta ta shiga gida kaza, ai mazinaciya ce. Ka jefi mace gafila, kuma kila ma matar aure, kuma mumina, Da zina, to shi ma halaka ne. To yan uwa, kun ga wannan yana nuna mana wato illa na sihiri, illa na duba, illa na bokanci. Abu Huraira ya rawaito abubuwa guda bakwai, ko mu ƙara faɗa ne. Na farko dai aka ce shirka, na biyu kuma aka ce sihiri, na uku kuma kisan kai, na huɗu kuma cin riba, na biyar kuma cin kuɗin marayu, na shida kuma gudu a fagen daga, na bakwai kuma ƙazafi ga mumini mutumin kirki, ka yi masa ƙazafi, ko mumina mutumiyar kirki mace ta gari ka jefe ta da zina. To duk wanda ya ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda bakwai, Annabi ya ce ya halaka. To da haka ne mu nisanci yadda da sihiri, kuma mu nisanci zuwa wajen boka, mu nisanci zuwa wajen 'yan duba, saboda kada mu samu shiga cikin waɗannan mutane guda bakwai waɗanda Annabi ya ba da tsoro a kansu, halakakku ne kuma 'yan wuta ne. Allah ka tsare mu. An Jundub marfu'an, an samu hadisi daga Jundub, kuma Imamu Turmuzi ya rawaito, kuma ya ce sahihi ne, annahu mawquf, ko da yake dai ya tsaya akan Jundub ɗin sahabi ne. Hadisin da sahabi ɗaya ma shine ake kira mawqufu. Wa mawqufun sahabiyun zukin, wato hadisi mawqufu shine wanda sahabi ya rawaito bai yi ittisali zuwa ga manzon Allah ba. Mawqufi ana iya kiransa mursali kenan, wanda ya tsaya a ɗaya daga cikin sahabbai. To sahabban Annabi dukansu shiryayyu ne, domin Annabi ya ce sahabi kan nujum fa bi ayyihim iqtadaytum iqtadaytu. Sahabbai na kaman taurari ne, da kowanne kuka yi koyi, wato da maganansu da aikinsu, to kun shirya. To don haka wannan hadisi lalle ne Jundub ya rawaito shi marfu'an, amma kuma ta wani ɓangare sun ce sahihi ne, amma kuma Turmuzi ya ce mawqufi ne. Hadda sahir darbuhu bisayf. Menene hukunci da a ce ana hukunci na musulunci? Me za a yi wa boka? Me hukuncin boka? Me hukuncin ɗan duba a musulunci? A hukuncin ɗan duba shine a yanke kansa, a filla kansa da takobi. Don Sayyidina Umar gashi nan fi Sahihil Bukhari, an Bajalata buna Abdata qala kataba Umar radiyallahu anhu an iqtulu kulla sahirin wa sahiratin faqatalna thalatha thawahir. Kun ga hadisi ya tabbata kenan. Sahihul Bukhari ya rawaito daga Bajalata cewa Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, kataba, ya rubuta a cikin hukunce-hukunce da yake aika wa gwamnoni wanda suka dace da ƙur'ani, suka dace da sunna, radiyallahu an, Allah ya kara wa Umar yadda, domin yana cikin khulafa waɗanda Annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa rashidin al-mahdiyyin min ba'di Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali. Ku yi koyi da sunnata da kuma sunnan halifofina. Ya ce Abubakar Siddiq radiyallahu an, da Umarul Faruk radiyallahu anhu, da Uthman Dhunnurain radiyallahu an, wa Aliyu Abal Hasnain. To sai gashi Umar shine ya ce hukuncin duk wanda ya bokanci ko ya yi duba, to a filla kansa, darbuhu bisai. Su kuma alkalai masu hukunci suka ce muka je muka kakkamo bokaye mutane guda uku, da haka iqtulu kulla sahirin wa sahiratin, ku kashe duk wani boka, ku kashe kuma duk wata bokanya. Wato kenan wanda ana iya samun ainihin sayyida, ita ma mace ce, amma tana duba, tana bokanci, tana sihiri, to hukuncinta daidai ne da hukuncin namiji. Ita ma sahira, shi ma sahir. Sayyidina Umar ya ce uqtulu kulla sahirin wa sahiratin, ku kashe duk wani ɗan boka da kuma wacce ta yi bokanci, duk wanda ya sihiri da kuma wacce ta yi sihiri. Faƙatalna thalatha thawahir. Sahabbai suka ce Muka kashe wato bokaye guda uku. Sahaha an Hafsa radiyallahu anha, an samu hadisi daga Hafsa, Allah ya kara mata yadda, annaha amarat bi qatl jariyatan laha. Hafsa wata kuyanganta kawai sai ta yi mata suddabaru, kawai sai ta yi mata sihiri. Kawai sai Hafsa ta ce ai hukuncin ta kisa. Kun san kuma Hafsa ya Sayyidina Umar radiyallahu anha. Da haka ne gashi nan bi qatl jariyatin laha saharata, wanda ta yi mata sihiri, fa qutilat, sai aka kashe ta. Kazalika saha an Jundub, haka ya zo kuma daga Jundub. Kala Ahmad, Imamu Ahmad Allah ya kara masa yadda ya ce salasa min ashabin nabi. Shi ma Imamu Ahmad ya ce hukuncin boka ko hukuncin dan duba shine darbuhu bisayf, a kashe shi da takwabi. Haka kuma aka samu daga Jundub, haka aka samu daga Ahmad, Abu Hanif, Ahmad bin Hanbali, haka kuma Sayyida Hafsa radiyallahu anha ita da kanta mata sa a kashe mata wata wacce ta yi sihiri, wato kuyanganta kenan. Ya nuna maza suna sihiri, mata ma suna sihiri, maza suna bokanci, mata suna bokanci, maza suna duba, mata ma suna duba. Da haka muna jawo hankalin jama'a, wannan babi abin da yake koyar da mu, mu nesanci saba al-mubiqat, abubuwa guda bakwai masu halakarwa, don kada mu wayi gari cikin halakakku idan kiyama ta tashi. Allah ka tsare mu, ka shiryar da mu, ka dora mu akan daidai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.